Yanda ya kwaɗaita mana mu canza halittar Allah. Za ka ga ƙalla ne daga cikin mata face tana da gurin ta canza wata siffa daga cikin siffofi da Allah ya mata. Jiya wasu masu yi ta turowa menene hukuncin amfani da sabulu wanda ke canza launi, wanda wannan ban zaci cewa akwai mai buƙatar ya tambaya akan haka ba, domin al'amari ne na haram wanda kowa ya san haram ne. Yin amfani da sabulu wanda ke canza launin fata ko kuma ƙarin gashi, mutum ya sa, musamman mata su sa wani gashin doki ko wani abu a yi ƙari ko kuma har ana ƙoƙari a yi rufe-rufe a ce ai idan siliya ce ko wata kaɗa idan aka sa ba laifi, duka wannan labari ne kuro. Waɗannan akaifun da ake sawa su ma duka suna daga ciki. An fahimta? Akwai malaman musulunci waɗanda suke ganin haramci matuƙa waɗannan akaifun da ake sawa na zamani, ko kuma mace ta yi shiga ta yi kama da waɗancan mutanen ahalul kitabi, ko kuma in ce ta yi kama da Yahudawa da Nasara, wannan haram ne. Akwai kaya da ake sawa na aure ko wanda za ka ga Turawa suna sawa suna ja ga ƙasa, ka ga sai an ja shi zira'i ya fi 20 ga ƙasa, wani farin gawun haka, shi ma wannan haramun ne. An fahimta? Wani shafe-shafe irin nasu shi ma haramun ne. Abubuwan da aka san idan za ki shafa su za ki kama da ba Yahudiya ko ki kama da ba Nasariya, waɗannan haramun ne. Ina fatar an fahimci wannan. Su ma mazaizai sutura irin wannan da ake sa a mammatsa jiki haramun ce, mun san da wannan. Idan ma ya kasance an ji sallah tana bayyanar da wani ɓangaren jiki, kun ga iyakan barna kenan. Akwai malaman da ke ganin ba a sitirce al'aura ba kenan, don haka sallar ma akwai alamar motsin rai gare ta da kuma alamar tambaya. To ala ayyi halin, kada ma ka yi shiga ya zamanta kayi kama da Yahudu ko kuma kayi kama da Nasara. Haka ma mata su sa kayan maza ko kuma maza su sa kayan mata, wannan duka an daɗe da sanin cewa haramun ne.